Wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatu llahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين, ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه, ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, mai martaba sarkin garin Laminga da manya-manyan malamai da 'yan uwa almajirai da dukkan mutanen da suke wannan waje, ina muku fatan alheri, ina fatan Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An so in yi magana a wannan waje, kuma na zaɓi in yi magana akan wane ne shi. Bi ma'ana, ana taruwa ne domin wani mutumi guda ɗaya. Duk inda ka ga an yi taron maulidi a duniya, ana taron ne saboda darajar wani mutum guda ɗaya. Wannan mutum wane ne shi? Ba za ka fahimci wane ne shi ba sai ka ɗauki duniyar da kake ciki tukun. Ka tambayi kanka, a yau wace irin duniya ake ciki? Ansar da za ka samu ita ce, yau ana cikin wata irin duniya ne wacce ke cike da fitintunu da tashin hankali. Fitintunun nan da tashin hankali da matsaloli sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da su, wanda ba ɗan adam ya jawo ba, kamar canjin yanayi ko ɗumamar yanayi, kamar ambaliyar ruwa. Da yawa daga ciki wani zaka samu ba mutum ne ya jawo ba, amma wasu kuma zaka samu mutane suka jawo. Kamar cututtuka zaka samu da yawa daga ciki ba mutane suka jawo ba. Akwai kuma waɗanda mutane suka kawo, kamar kashe-kashe da tashin hankali duk inda yake faruwa a duniya, sawa'un da sunan yaƙi ko ta'addanci, duka za ka samu cewa dai mutane suka jawo. Abin tambaya a nan shine, menene maganin matsalolin duniyan nan? Akwai magunguna guda biyar waɗanda dukkan masu tunani da masu hankali da masu ilimi sun yadda cewa waɗannan abubuwa guda biyar su ne maganin matsalolin duniya. Waɗannan abubuwa guda biyar kuwa su ne: na ɗaya, haƙuri. Na biyu, yafiya. Na uku, ƙyaliya. Na huɗu, tausayi. Na biyar, kyauta. Idan da a ce duniya za mu haɗu a kan waɗannan abubuwa guda biyar, da matsalolin duniya sun ƙare.
Kuma waɗannan abubuwa guda biyar su ne za su amsa maka tambayar da na fara da ita: wane ne shi? Idan aka ce maka wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, in ka ce mutumin da ya kawo ƙauna duniya, baka yi laifi ba. In ka ce mutumin da ya kawo yafiya duniya, baka yi laifi ba. In ka ce mutumin da ya kawo ƙyaliya duniya, baka yi laifi ba. In ka ce mutumin da ya kawo kyauta duniya, baka yi laifi ba. Daɗa ballantana ka kawo abin da ya haɗo hudun nan guri ɗaya, wato shine tausayi. Ka ce wanda ya kawo tausayi duniya, wannan kuwa za ka samu ma a cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai don ka zama tausayi ga duniya gaba ɗaya. A bisa wannan ne zan yi amfani da kalmar tausayi in yi bayani akan waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya aiko shi ne domin ya zama mai tausayi, domin ya karantar da tausayi. Amma sai Allah ya mai da shi da farko tukun, ya mai da shi abin tausayi. Idan ka ɗauki cikin Alƙur'ani ka samu Suratul Duha, za ka samu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Kaga waɗannan kamanni ne na wanda yake abin tausayi. In aka ce ma maraya, Allah ya halicce shi maraya domin tun yana ciki mahaifinsa ya bar duniya, tun yana ƙarami mahaifiyarsa ta bar duniya. Kaga ya san maraici, domin ya karantar da duniya tausayin maraya. Shi ya sa ma ake masa take kafilul lil yatama asmatul lil aramili, shi mai ɗaukan ɗawainiyar marayu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama har ma dan ya karantar da mahimmancin tausayawa maraya ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini, ya ce ni da mai ɗaukan ɗawainiyar maraya kamar waɗannan 'yan yatsu guda biyu ne, sai ya haka da hannunsa. Kaga bambancin da yake tsakanin waɗannan hannaye guda biyu, bambanci ne wanda yake insignificant, ba wani muhimmi ba ne. Wato da annabin ƙarshen zamani da mai ɗaukan ɗawainiyar maraya, tsiran da yake tsakaninsu bai wuce haka ba. ‘Yan uwa, yau idan ka je da tirela jihar Zamfara kana so ka ɗebo marayu, ko jihar Katsina kana so ka ɗebo marayu, ko jihar Niger, ko jihar Kebbi, ko jihar Borno, ko duk inda ka je a ƙasar nan za ka samu marayu waɗanda abin mamaki ga su nan a tsakiyar musulmai, amma ba mai ɗaukan ɗawainiyarsu. Ko kuma ma a wasu wurare za ka samu wani musulmin ne yake da hannu wajen samar da marayu. Kaga ashe kenan idan mun duba za mu ga cewa lallai akwai buƙatan duk taron da za a karantar da rayuwar manzon Allah buƙaci Allah ya wadatar da shi, amma wadata iri biyu ce. Akwai wadatar dukiya, akwai wa alaihi wa alihi wa sallama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi sallama Allah ya tada shi a wannan yanayi na maraici da buƙata ta rayuwa domin a ƙera masa Wani yanayi na empathy, wato na jin kamar shi. Idan ya ga maraya sai ya ji kaman shi ne, idan ya ga mabukaci sai ya ji kaman shi ne. Domin shi annabi ne wanda aka aiko shi ya kawo rahama, amma ba wa Larabawa ba, ya kawo tausayi, amma ba ya koya wa Larabawa tausayi ba, ya kawo tausayi, amma ba ya ba wa maza tausayi ba, ya kawo tausayi, amma ba ya ba wa baƙaƙe ba, ya kawo tausayi, amma ba ya ba wa Turawa ba, ya kawo tausayi, amma ba ya ba wa mata kaɗai ba. A'a, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zama tausayi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba saƙo ne da Allah ku yi haƙuri, ba saƙo ne wanda aka aiko wa mutanen Laminga, ba saƙo ne wanda aka aiko shi ma mutanen Kefin Fulani ko Kefin Shanu ba, ba saƙo ne da aka aiko shi domin mutanen Kefi kawai ba. Saƙo ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar domin mutanen duniya gaba ɗaya, ya zamana cewa kuma rahama ce ga mutanen duniya. ‘Yan uwa, babu wanda yake buƙatar rahama, babu wanda yake buƙatar tausayi kamar masu rauni. Don haka Musulunci saƙo ne na taimakawa masu rauni. Shi ya sa ma aka yi ma manzon Allah wancan take da na gaya ma ɗazu: kafilun lil yatama, ismatun lil aramili. Mai ɗaukan ɗawainiyan marayu ne shi, kuma mai kariya ne shi ga waɗanda suke mata waɗanda ba su da maza, wato widows, waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su. Manzon Allah kariya ce a gare shi, a gare su. Shi yasa ma ya ce, inna ma ana rahmatun muhdatun, ni ɗin nan rahama ce, tausayi ne wanda aka bayar. Abin da yasa yake da buƙata mu gane wannan mahimmancin wannan abu a yau shine, ‘yan uwa, duniya tana ƙishirwan tausayi. Tausayi kuma yana rataye da wasu abubuwa cikin biyar ɗin nan da na lissafa a baya. Tausayi yana rataye da ƙauna. Idan ka cire ƙauna, to babu tausayi. In kuwa ka samar da ƙauna, to za a samu tausayi. Shi ya sa ma da Allah ya halicci mace, to sai ya sanya a tsakanin mace da namiji akwai abu biyu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum me mawaddatan wa me wa rahma. Ƙauna da tausayi. Duk gidan da aka rasa ƙauna da tausayi, gidan ya rushe. Auren da ke mutuwa yau a garuruwanmu da gidajenmu, abin da yake kawo su, ɗaya daga cikin abubuwa guda biyun nan ne yake ɓata. Da zaran an ce babu ƙauna ko babu tausayi, to sai ka ga saki ya faru. Ko ka yi niyan ka saki mace, in ka tuna kana santa, yanzu me zai faru? Sai ka fasa. Idan ma baka tuna kana santa ba, in ka tausaya mata sai ka fasa. Ashe waɗannan abubuwa guda biyu, ƙauna da tausayi, su ne abin da za mu fara ginawa a zamantakewar duniya ta yi kyau. Duk inda ka kai ƙauna da tausayi a duniya, to zai shiga. Wallahi ba mutumin da za ka masa tallan ƙauna da tausayi ya ce maka baya so. Saboda mahimmancin ƙauna, Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kamanta kansa da ƙauna, ya ce wa huwal gafurul wadudu, shine mai yawan gafara kuma mai ƙauna. Ibn al-Qayyim, ɗaya daga cikin malamai ne, yake cewa da sama da ƙasa ba su haɗu ba, ba su zauna ba, ba su zama akwai su ba sai akan ƙauna. Sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaunaci duniya sannan ya halicce ta. Sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaunace mu sannan ya halicce mu. Ba yana ƙin mu ne ya halicce mu ba, yana ƙaunar mu ne, kuma shi yasa ya ba mu kyauta ta annabawa, ya aiko mana annabawa don su koyar da ƙauna. Annabawa ba su zo don koyar da ƙiyayya ba, annabawa ba su zo don koyar da gaba ba, annabawa ba su zo koyar da tashin hankali ba, a'a, sun zo koyar da nutsuwa da zaman lafiya da ƙauna da tausayi. Idan an samu ƙauna da tausayi, to za a samar da yafiya. Shi yasa Allah da ya nuna kansa shi mai gafara ne, ya ce wa huwal gafuru, sai ya ƙara da alwadudu, shi mai yafiya ne domin yana da ƙauna. Idan kana ƙaunar mutane, to za ka yafe musu kurakuransu, ba za ka ce za ka kama su da dukkan kurakuransu ba. Shi yasa abin da muke buƙata yanzu a ƙasar nan shine, ko kuma a duniya baki ɗaya, shine mu samar da ƙauna, mu samar da tausayi, mu samar da yafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shekara 20 yana fuskantar yaƙe-yaƙe tun kafin ya ɗauki makami ya kare kanshi, sai da ya shekara 10 Abu Sufyan yana yaƙan shi da shi da mabiyansa. Ya zo ya yi hijira, ya ƙara wata shekara 10 ana yaƙi da shi da Abu Sufyan. Amma ranar fatu da Allah ya bashi nasara akan Abu Sufyan da mayaƙansa gaba ɗaya, manzon Allah ya shiga Makka da ƙarfinsa yanda zai iya kama duk wanda ya yi gaba da shi ya sa a kwantar da shi a yanka. Amma sai ya tara su ya ce, me kuke tsammanin zan yi da ku? Kuma sai suka nuna sun san shi, yafiya zai musu, kuma ya yafe musu. Bal abin da ya fara cewa ma shine, duk wanda ya shiga gidan, ya shiga masallaci ya tsira, duk wanda ya shiga gidan shi ya tsira, duk wanda ya je gidan Abu Sufyan ya tsira. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don Allah a duniya wane ne yake da irin wannan yafiya mai faɗi? Mutum ya shekara 20 yana yaƙar ka, ya kore ka daga garinku inda aka haife ka, sannan kuma yau kai ka samu dama a kan shi ka ce ba ma shi ka yafe ba, wanda ma ya je kusa da shi ka yafe mar. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ban ji an masa salati ba. Wallahi ya cancanci a masa salati. Sannan ku duba ku gani yanda duniya yanzu ta cika da mugunta da ramuwa, sai ka ji ana faɗa a can ka rasa ma dalilin da yasa ake kashe mutane. Ko ka ji ana yi a can ya ɗan kwanta, sai gobe kuma a rama, sai jibi kuma wayancan su ma su rama, sai ka ga faɗa ya ƙi ƙarewa. Saboda me? Ba yafiya. Rikicin makiyaya da manoma Rai nawa ya lankwame a ƙasar nan ko a Afirka ko a duniya baki ɗaya? Me ya kawo shi? Rashin yafiya. Rigima tsakanin mabambantan addinai a yi kashe-kashe, me yake kawo shi? Rashin yafiya. Rigimar siyasa, a yi rigima a kashe mutane, me yake kawo ta? Rashin yafiya. Menene tushen da zai samar da yafiyan nan? Shine ƙauna. Akan wane ginshiki za a gina wannan ƙaunar? Akan ginshiƙin mutuntaka. Don Allah ya shuka ginshiƙin mutuntaka a zukatan musulmai, sai ya saukar da wata sura da ake kiranta Suratul Hujurati, kuma ana kiranta Suratul Akhlaqi. Sura ce ta halaye, koyar da halayyar zamantakewa tsakanin mutum da mutum. Sai Allah ya kira mutane gaba ɗaya ya ce, ya ayyuhan nasu. Kaga tushen zamantakewa kenan. Ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mu mun halicce ku ne daga namiji ɗaya da mace ɗaya, shine Adam da Hawwa'u. Mutanen Labinga ‘yan uwa ne na juna, da mutanen Kebbi, da mutanen Amerika, da mutanen Ingila, da mutanen duniya gaba ɗaya. Saboda me? Saboda gaba ɗayanmu ‘ya'yan wane ne? Annabi Adam. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama dan ya koya wa al'ummarsa mahimmancin wannan, fahimtar wannan, sai ya ce kulluna min Adam wa Adam min turab. Dukkanmu daga annabi Adam aka halicce mu, kuma annabi Adam daga turbaya aka haife shi, aka kera shi. ‘Yan uwa, Allah ya gaya mana ya ce, mun halicce ku ne daga mutum ɗaya da mace ɗaya, kuma sai muka sanya ku shu'uban wa ƙaba'ila, muka sanya ku ƙasa-ƙasa da ƙabilu-ƙabilu, ba don ku yi rigima da kowa ba, a'a, lita'arafu, saboda ku fahimci juna. Amma yau ƙabilanci sai ya zama dalilin yaƙe-yaƙe da kashe-kashe. Saboda ne? Saboda mun manta da asalinmu, asalinmu ɗaya ne. Ashe kenan za mu gina ƙaunarmu ne akan tushe da turba da asali na mutuntaka. Dukkanmu mutane ne, Allah ne ya halicce mu kuma yana ƙaunarmu. Kuma in muna so ya ci gaba da ƙaunarmu, to sai mun ƙaunaci junanmu. To wani abu da yake jawo rashin ƙauna a tsakanin al'umma shine abin da ya shafi, jazakallahu khaira wa ahsana ilaika. Ya naji ba yi salati ba. Wato wani abin da yake jawo rashin yafiya shine rashin kyaliya. Don Allah ya nuna mana mahimmancin kyaliya sai ya halicce mu daban-daban. Sai ya yi wani dogo kuma ya yi wani gajere. Yanzu don Allah idan gajere ya ce ba zai ƙyale dogo ya zama dogo ba, za a zauna lafiya? To idan dogo ya ce ba zai ƙyale gajere ya zama gajere ba, za a zauna lafiya? To ya ba za ka ƙyale ni in zama bahaushe ba, ko in zama Babarbare, ko in zama Bafulatani, ko in zama Ibo? Matsala ce? Me yasa ka ƙyale dogo ya zama dogo? Saboda ikon Allah ne. To yare na fa ikonka ne? Iko na ne? Ni ne kai na bahaushe?
Kai kanka ba Fulatani, shi yayi kanshi Ibo, wancan shi yayi kanshi Bayarabe, duk waye ya yi mu? To mu ƙyale junanmu a haka. Wannan shine maganin zama lafiya. Ƙyaliyan nan bata tsaya wai akan halittar da Allah ya yi ba, ta wai an yi ni Bahaushe ko kaza ko dogo ko gajere. A'a, har tunani ma. Allah ya bani daman in yi tunani, amma ba irin naka tunanin ba. In kana so ka samu tashin hankali, ka kasa zama lafiya, ka kasa kwance, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, to ka ce sai ka canja ni na zama kai. Kana jin zai yiwu ka mayar da ni kai? Zai yiwu in mayar da kai ni? To kowa ya zauna yadda yake mana. Zama yadda muke ko shine ka bar ni in yi tunani irin nawa, ni kuma in barka ka yi tunani irin nawa, irin naka. In na ce sai ka yi tunani kamar yadda na yi, to na nemi tashin hankali. Wannan kuma zai faɗaɗa ya zama har da amincewa. Abin da ka yi tunani ka yadda da shi, to in barka ka yadda da shi. Haka Alƙur'ani ya koyar, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a. Amma sai dai akwai matsala a nan, inna a'tadna lil kafirina nara. Ka gane? Ku dai ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama kuma ya yi kishiyar haka. Amma sai dai Allah ya tanadi azaba ga wanda ya ƙi imani da shi. To duk mai son tashin hankali a garin nan, gobe da safe ya je ya ɗauki uniform ɗin DPO ya fito ya ce zai yi aikin DPO. Yanzu me yake nema wannan? Tashin hankali yake nema. To aikin Allah fa? Wanda ya kasa yin na DPO ne zai yi na Allah? Allah ne ya ce inna a'tadna lil zalimina naran. Mu mun tanada, to ba kai ne ba mai azabtarwa, ba ruwanka, ƙyale Allah yayi wannan. In Allah ya ce shi ne zai yi azaba, to kar ka ce kai kuma kai ne za ka kamo wayanda za a wa azaba, don baka da lasisin cewa Allah ya ɗauke ka wannan aiki. Kar mu cakuɗa kuma wuri guda da wa'azi da hukuntawa ba ɗaya ba ne. Wa'azi faɗakarwa ce, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kar ya bi. Hukunci shi kuma wannan ana yin sa ne inda sulta a hannun mutum. To da haka dole mu koyi ƙyaliya in muna so mu zama mutanen ƙwarai. Wata rana wani mutumi ya zo masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wai da na faɗi na ce wani mutum ya zo masallacin Manzon Allah. O, ashe a wajen maulidi nake. Da na ɗauka ko na je wani waje ne. Ka san in aka faɗi sunan shi baka ji an masa salati ba, to a wani waje kake. To shikenan, mutumin nan da ya zo a kan raƙumi, sai ya kunce taguwar tasa ya ɗaure a masallaci, kuma ya kwance wandonsa ya tsuguna zai tsula fitsari. Ga sahabbai fa. Tabɗi, yanzu kafin mu kai gaba, bari in tambaye ka, yanzu ran Juma'a a ce wani ya shigo tsakiyar masallacin nan an kusa cika, ya tuɓe wandonsa zai yi fitsari. Ka san abin da zai faru, me zai faru? Kana jin zai fita da rai? To sahabbai sai suka yi yunkuri za su far masa, sai Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi.
Ku ƙyale shi ya yi kayan shi, ya yi me? Ya yi kayan shi, ya yi fitsarin shi a ina? A masallaci. Kuma masallacin ba ƙarami ba, wallahi ya fi kowane masallaci tsarki. Masallacin manzan Allah, da manzan Allah a ciki, wani ya zo zai yi fitsari a wajen. Manzan Allah ya ce ƙyale shi. Shi kuma ya yi fitsarin shi. Sai da ya gama, sai manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce ku je ku ɗebo ruwa guga guda ku zuba akan fitsarin. Suka je suka ɗebo suka zuba. Sai ce kai kuma zo mana mutumina. Kaga nan wajen wurin ibada ne, wurin taruwanmu ne, a nan muke ibada, bai kamata a yi fitsari a ciki ba. Sai ce haka ne, na gani. To yanzu dan Allah da an ƙyale su sun buge shi, zai gane wannan karatun? Ashe kyaliya tana sa a fahimta. In kuka ƙyale ni sai in fahimce ku, amma in kuka mun hayaniya sai abin duk ya kare a me? A hayaniya. Ina fata ana fahimta. Saboda haka shikenan sai ya ce na gane kuma na gode. Sai ya kunce raƙumarsa ya hau, sai ya waiwayo ya kalle su, wayanda suka martsawa kamar za su buge shi, sai ya kalle su, sai ya ɗaga hannu, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Yace ya Allah, da ni da Annabi Muhammadu ka mana rahama, amma kar ka hada da kowa. Wayannan sun cika zafi, kar ka musu rahama. Sai manzo Allah ya kira shi, sai ya ce a'a, ka kuntata abu mai faɗi, rahamar Allah ta mana yawa ni da kai, ka ƙara dai wasu su shiga. To kun ga yadda ake son a dinga yi kenan, a dinga ƙyaliya. Wayannan abubuwa za su gyara mana duniyarmu. Ha? Yafiya, ƙauna, tausayi, ƙyaliya. Idan ka haɗa wayannan abubuwa guda biyar a guda huɗu, za su samar maka hali na biyar, shine kyauta. Za ka zama mai kyauta. Wallahi da yawa daga cikin mu marowata ne. Tsakani da Allah, in kuma ka ce kai ba marowaci ba ne, don Allah yau kyautan nawa kai? Ka gani? Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, Abdullahi dan Abbas yake ba da labari, ya ce duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah kyauta. Kuma lokacin da ya fi ma kyauta ta mamaki shine lokacin da Ramadan ya shigo. Ya ce kai, manzon Allah ya fi sakakkiyar iska kyauta. Ka san iska dai ko? Iska in ta kada ta wuce ta nan wajen, waye ba zai samu ba? Kaga kowa zai samu ko? To bata kai manzon Allah kyauta ba. Shine mai ishirini yake cewa wa kaffun nada tahki sahaban matahamat. Yana da wani hannu na kyauta wanda hannun nasa yana kwaikwayon hadiri lokacin da zai zubar da ruwa. In Allah ya zubar da ruwa a Laminga, iya masallaci za a yi, coci ba zai samu ba, gidan karuwa ba zai samu ba, gidan giya ba zai samu ba, gidan liman ba zai samu ba, gidan sarki ba zai samu ba, gidan matsiyaci ba zai samu ba, gidan kowa zai yi mai. To duk da haka hannun manzon Allah abin da yake kwaikwayo kenan. Shi yana ba da kyauta, yana bayarwa har sai ya rasa abin da zai bayar.
Kuma in na hannun shi ya ƙare, ya juyo ya ba waɗanda ba su samu ba haƙuri. Ya ce, don Allah ku yi haƙuri, da akwai ragowa ba zan ɓoye ba, zan kawo in ba ku. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama dan iya zaman rayuwa in ya tashi ba da kyauta sai ya fara ta makiyansa. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ɗauka ya bayar, ya ce wallahi nakan ba da kyauta in tsallake waɗanda suka fi imani suka fi ƙaunata, in ba wa waɗanda ba su da imani, saboda gudun kada Allah ya jefa wani abu a zuciyarsu. Shi damuwarsa shine mutane su shiryu. Yana so ne kowa ya shiryu. Har ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka rage fa, ba zai yiwu ba, innaka la tahdi man ahbabta. Wannan kuma zai nuna maka waɗannan abubuwa da muka lissafa su ne za su iya samar da shiriya ma mutane. Tsanani ba zai iya kawo mutane zuwa ga addini ba. A'a, yafiya, ƙyaliya, kyauta, haƙuri, waɗannan su ne za su iya kawo mutane zuwa ga addini. Kamata ya yi a ce yau mun dawo muna maganar abubuwan da suka shafi halayen kirki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda duniya abin da take ƙauna kenan, abin da take kishirwa kenan. Amma yau sai aka wayi gari ba ma rige-rige na kyawawan ayyuka, ba ma ƙoƙarin tabbatar da kyawawan ayyuka. A'a, sai muna ta ƙoƙarin neman mu ce mu ne makusanta, a mu ne masu ƙauna. Kamata ya mu dawo mu rage maganganu, aikinmu ya fi maganarmu yawa. Musamman gashi yanayin yadda rayuwa take tafiya a yau. Mutanen Laminga, na tabbatar da cewa kun sani cewa Allah ya yi wa garin nan albarka, musamman in ka duba manyan mutanen da suka yi karatu a nan garin Laminga. Ina kyautata zaton in aka ware manyan mutane na jihar Nasarawa, musamman yankin Keffi Zone ɗin nan, da wuya ka ƙirga ɗaya biyu baka samu na uku ya yi karatu a garin nan ba. Haka ne ko ba haka ba? To kaga ashe kenan kowane waje da irin albarkar da Allah ya masa, haka kowane mutum da irin albarkar da ya masa. To albarkar nan da Allah ya yi sawa annabinmu sallallahu alaihi wa sallama, to mu dawo mu fara ba wa duniya tukuici na wannan sako da aka kawo. Tunda an ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, to me yasa ba za mu nuna wa mutane wannan sako ba? Wasu mutane sun fi so mu zauna mu ƙi tallan wannan sako, a'a mu kore mutane ma daga tunanin wannan sako. Yayin da aka ce muke ɗauke da makami muke kashe mutane, shin za mu iya cewa Allah ya aiko annabin mu rahama ga duniya? Kaga ba zai yiwu ba. Yayin da ya zama mu ne masu rigima da junanmu, wannan ya zagi wancan, wannan ya ɓaci wancan, za mu iya tallata halayen annabinmu? To mu dawo mu mai da hankali wajen karantar da halayen wannan annabi mai daraja. Kuma dama na ɗiba wa kaina cewa insha Allahu ba zan wuce ƙarfe 12 ba zan tsaya, saboda akwai manyan malamai.
Ba dan an kira ni ma an ce yanzu in yi wa'azi ba, daga zuwan malam sai na ce to na huta in Allah da tun daga babban malami ya zo, tun daga Lakwaja nake tsammani, a Kainji ko tun daga Kainji ya tashi ya zo. To kaga da ni na zauna na yi ta shan karatu a bina. Don haka zan tsaya a nan. Ina fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya cika zukatanku da ƙaunar manzon Allah. Ina fatan Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda yake wannan waje Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Ina fatan Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda yake ƙaunar mu ko yake da alaƙa ta jini da mu, Allah ya masa albarka ya haɗa mu da shi a aljanna. Sarkin wannan gari ya dawo daga tafiya ya ce sai ya zauna ya ji wa'azi, ko abinci bai ci ba. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da garin shi lafiya. Muna fatan Allah ya ƙara arziki da walwala a wannan gari. Akwai ɗan uwa Alhaji Ibrahim da shi da Shamaki da suka yi.